Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 259. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda uku. Muhimman abu na farko da za mu tattauna a kai shine kashe ɗaya daga cikin manya-manyan masana tarihi, manyan malaman tarihi na Isra'ila mai suna Zeev Ehrlich, wanda ya je kudancin Lebanon tare da rakiyar babban kwamandan bataliyar Golani ko Golani Brigade domin tattaro bayanai na munafici don ƙara ƙarfafar ƙasarsa da sojojinsa da 'yan baya daga cikin Yahudawa akan ƙiyayyar Falasɗinawa domin ƙoƙarin mamaye Gabas ta Tsakiya a matsayin ƙasar Falasɗinawa. To sai dai Hezbollah sun halaka wannan malamin tarihi a lokacin da aka je wannan ziyara tare da rakiyar sojojin Golani, amma kuma hakan bai hana Hezbollah su kashe shi ba. Kashe shi ya janyo cece kuce ya kuma ɗauki hankali. Wannan shine muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine halin da ake ciki a yaƙin Gaza. Al'ummar Falasɗinawa, duk da duniya ta yi shiru akan yaƙin Gaza saboda shagaltuwa da yaƙin Lebanon, yaƙin kudancin Lebanon da kuma yaƙin Rasha da Ukraine da ya ƙara ɗaukar zafi, to amma fa abubuwan mamaki manya-manya na ci gaba da faruwa a can Gaza ɗin. A cikin wannan shirin za mu ji yadda sojojin dakarun Falasɗinawa suka tarfa wani ayari na sojojin Isra'ila, suka yi musu ruwan wuta, suka kashe, suka kuma raunata. Haka zalika za mu ji yadda suka rusa wasu gine-gine waɗanda sojojin Isra'ila suke a ciki. Haka zalika tarwatsa tankoki da wasu abubuwa na bajinta a cikin wannan yaƙi wanda za mu gani kamar a cikin fina-finai. Ala ayyi halin, dakarun Falasɗinawa suna yin abin mamaki a cikin wannan yaƙin. Kawai dai hankalin duniya karkata ne ga yaƙin Lebanon da yaƙin Rasha da Ukraine. To amma za mu ƙara waiwaya inda za mu kawo muku abin da ke faruwa tare da ƙarfafar hakan da wasu 'yan bidiyoyi. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna a kai shine al'amari ne mai girma. Bayani na tonon asiri ga ainihin wasu daga cikin manyan ƙasashe a duniya waɗanda suke ba da tangarɗa ga al'ummar musulmai, musamman a yaƙuƙuwan Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Dubai da sauran ƙasashe irin su Jordan, abin mamaki har da ƙasar Saudiya a cikin lissafin da wato Sheikh Abdulmuttalib Gidado, wanda masani ne akan siyasar duniya, musamman abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya. Duk da yake wannan ba bakon abu ba ne, amma kuma bakon abu ne. Me yasa ya zama ba bakon abu ba kuma ya zama bakon abu? Ba bakon abu ba ne saboda lissafa Saudiya a cikin ƙasashen da suke da munafici game da wato ba da goyon baya ko yin sakaci game da abin da zai bayar ga kashe al'ummar musulmai na Gabas ta Tsakiya da wasu abubuwa da sun ci karo da addini, abu ne wanda yake ba bako ba. Abu ne da aka saba ji, sai dai ya zama bako a ji shi daga bakin Ahlus sunna. Abu ne da aka fi ji galibi daga wajen 'yan Shi'a. To amma daga cikin Ahlus sunna a samu wani malami na faɗin gaskiya ƙarara game da abin da Saudiya take cikin abin da yake ba al'ummar musulmi tangarɗa a duniya, wani lokacin abu ne da yake da wahala ka ji daga bakin malaman sunna. Wataƙila dalilin rashin faɗin shine manufofi na aƙida. Wasu suna ganin faɗin gaskiya zai ba wa 'yan Shi'a ƙofa. Kamar yadda su ma 'yan Shi'a wani lokacin sun zo magana sukan shigo da son zuciya. Duka ɓangarori biyun akwai son zuciya. In Ahlus sunna zai magana kan Iran sai rushe har alkhairanta. Idan ɗan Shi'a zai magana kan Saudiya sai rushe har alkhairanta. Wannan ba daidai ba ne. Misali, idan muka ɗauko batun gidan rawa. Gidan rawa da aka ce an ba da izini ko an gina a Saudiya ko wani abu, sai na ga an ɗauko hoton rawa an liƙa a jikin Ka'aba, kaga ba daidai ba ne. Masarautar Saudiya ba su kai rawa da kiɗa Ka'aba ba. Gurin da aka ce za a yi kiɗan ma ta yiwu ba Makka da Madina ba ne ba, ban tsaya na bibiya ba, kuma dai menene ba su kyauta ba, amma alakanta abin da Ka'aba fa kamar ana so a nuna cewa a Ka'aba suka yi, wanda hakan kuskure ne, yin ƙazafi ne ga mutum cikin abin da ba daidai ba ne ba. Don haka ba ma goyon bayan Saudiya cikin wasu abubuwa da take da dama, to amma kuma ba mu yadda a yi mata ƙazafi ba, ba kuma mu yadda a rushe alkhairan da take yi ba da manya-manyan abubuwa waɗanda take agazawa addinin musulunci. Amma kuma a sarauce, a ainihin wato me ake cewa a diflomasiyance, masarautar Saudiya ta samu matsala ta dalilin Ibn Salman. Duka waɗannan mutane, Ibn Zayed da shi Ibn Salman da sarkin Jordan da sauran Somalia, alakanta su daga wurtattun munafukai. Za mu yi mamaki yadda malam ya ce ai ma gwanda a ce Yahuda ne suke mulki da su, bambancin nasu kaɗan ne kawai a cewar malam. Duka za mu ji waɗannan bayanai da ma wasunsu daga cikin bayanansa bayan mun kammala sauraron waɗannan bayanai da suka shafi waɗannan yaƙuƙuwa insha Allah ta'ala. Don haka mai gyara zama domin jin waɗannan muhimman abubuwa guda uku.
Kamar yadda al'ummar musulmai suka ɗauki Alƙur'ani mai girma a matsayin dastur, a matsayin tsari mafi girma wanda za su tafi a kai. Kamar yadda suka ɗauki Alƙur'anin a matsayin gurin da za su iya tsotso abin da zai ƙarfafa musu gwiwa wajen yin jarumta, wajen ciyar da addinin su gaba. Haka zalika yadda al'ummar musulmai suka ɗauki tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da hadisan Annabi da muhimmanci wajen gina 'yan baya ta hanyar ba su waɗannan tarihai game da ɗora su akan manhaji lafiyayye. Haka fa ainihin Yahudawa suka ɗauki ainihin tatsuniyoyi da labaru ƙagaggu da wasu maganganu na ƙarya da wasu abubuwa na yarfe domin gina 'yan bayansu. Duk wani soja da zai taso a cikin sojojin Isra'ila bai zama soja ba wanda ya ɗauki makami sai da ya ƙoshi da bayanai na tarihi waɗanda mafi yawan su ƙaryayyaki ne, wanda za su cusa masa tsananin ƙin al'ummar musulmai da al'ummar Larabawa. Duka an ɗaura su akan cewa wannan ƙasar tasu ce, ƙasar kakanninsu ce, tun zamanin annabawa su ne da gurin, waɗannan Larabawan kawai ƙwace suka zo suka yi musu, wanda wannan tsagwaron ƙarya ce. Duk wanda ya duba tarihi, hatta Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya fito ne daga wani yanki na Iraki, ya taho ya yi tafiya zuwa ga Haran ko Harran, wanda aka ce ya je ƙarshe ya mai da Filistinu wajen zamansa, inda nan ne abubuwa suka faru. Ala ayi halin, rayuwarsu a Filistinu tun kan Annabi Ibrahim ma ba nan ne asalin wajen zaman ainihin Annabi Ibrahim. Shi ma zuwa yayi tun asali, tun tarihi gurin Kan'aniyun dai, waɗanda su ne waɗannan Larabawan waɗanda ake ta kashewa a yanzu. To Yahudawa suna jingina kansu da wannan guri aslan. Mun yadda Yahudawa kala-kala ne. Akwai Yahudawan da suke da alaƙa ta jini da Annabi Ibrahim, akwai wanda kuma ƙarya ne, wanda mafi yawan 'yan Sihoniya waɗannan da suke, ko mu ce duka waɗannan 'yan Sihoniya da suke wahalar da duniya, ba su ne asalin Banu Isra'ila da aka sani. Asalin Banu Isra'ila wasu ne daban daga cikin 'ya'yan Annabi Yusuf alaihi salam, daga cikin da 'yan uwansa, waɗanda su ne jikokin Annabi Ibrahim ta ɓangaren Annabi Yaqub alaihi salam. Kamar yadda Larabawa da yawa daga cikinsu ba su da alaƙa da Qurayshawa. Daga cikin Qurayshawa ɗin akwai Banu Hashim, waɗanda daga cikinsu Annabi ya fito, su ne suka tike zuwa ga Adnan, wanda shine asalin, shine tike zuwa ga Annabi Isma'il alaihi salam, wanda shi kuma ɗa ne a wajen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Kuskure ne mai girma a ce dukkan Balarabe jikan Annabi Ibrahim. To in ka fahimci wannan, mafi girman kuskure a ce duk wanda yake Bayahude ne a jingina shi da Annabi Ibrahim ko a jingina shi da Banu Isra'ila. Da wannan ne aka gane cewa kafa ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa da sunan ƙasar Isra'ila wata manufa ce kawai ta siyasa, ba hakikanin gaskiya ba ne. Wani abu ne kawai da ake so a cimma manufa na sassabce hankalin mutane akan cewa waɗannan mutane jikokin Annabi Ibrahim ne ko kuma Yahudawa ne na asali waɗanda jikoki ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Duka waɗannan ra'ayoyin ba sa samun su sai a wajen malaman tarihinsu. Malaman tarihinsu suke kitsa musu dukkan wannan kitimurmurar, kuma suke ba su dukkan ƙarfin gwiwa wajen yin abin da suke aikatawa, da waɗanda suka mutu da na raye. Zeev Ehrlich ɗaya ne daga cikin waɗannan shahararrun malaman tarihi waɗanda suka taka rawar gani wajen dassa maganganu na ƙarya da abubuwa na tarihi da ba su inganta ba a cikin littattafai. Ya wallafa littattafai da dama, ya yi abubuwa kala-kala waɗanda za su cusa wa Yahudawa ƙin Larabawa da ƙoƙarin mamaye ƙasarsu. Ziyarar da ya kai kudancin Lebanon, ya kai ziyara ne wani yanki da ake kira da suna kabarin Annabi Shamuna. Annabi Shamun daga cikin annabawan Allah, haka ake kiran wajen, wala Allah a wajen aka binne shi. Ya halarci wannan guri da nufin me? Da nufin tattaro bayanan tarihi da zai iya rubutawa, wanda bayanai abin da suka nuna yana ƙoƙarin yayi wani ta'alifi ne ko ya ainihin fitar da wani bayani wanda 'yan baya za su ɗauka cewa an ƙwace wannan yanki yana cikin ƙasar Yahudawa. Ya yi rubuce-rubuce da dama a baya na cewa Falasɗinu ta zama ƙasar Yahudawa. To yanzu ma ƙoƙari ne na ya da cewa wannan asalin gurin Yahudawa ne, gashi ma Annabi Shamun yana wajen, wanda suke ikirarin kakansu ne, wanda kuma wannan mun riga mun yi bayani a baya, ba dukkan Yahudawa ne suke cikewa ga Annabi Ibrahim ba, ba dukkan Yahudawa ne suke cikewa ga annabawa ba. Kawai dai suna alakanta kansu da hakan ne, irin yadda a yanzu halin da ake ciki, da yawa daga cikin yan Shi'a, duk wanda ya shiga Shi'anci sai ya riƙa jingina kansa da Ahlul Baiti, wanda wannan ƙarya ce, izgili ne ga jinin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba na ji lafiyayyen yan Shi'a masu ilimi za su yarda da duk wani mutum da zai iya da'awar sharifantaka, kamar da ake samu cikin sufaye da yawa, duk wanda ya ga sufi ya koshi da sufanci sai jingina kansa da gidan Annabi. Ba na ji wani sufi wanda ya san daraja Annabi zai yarda duk wacce shara a jingina gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka ana ƙaryaki ga annabawa, ana ƙaryaki da jinanansu. To wannan shine abin da ya kai wannan bawan Allah da ya nuna cewa akwai asalin kabari na kakan Yahudawa Annabi Shamun Agun bisa ƙarya da ƙage. Haka zalika da sauran bayanai na tarihi waɗanda zai iya tattarowa domin ƙara cusa Yahudawa kishin cewa wannan waje nasu ne ba wajen Laraba ba ne. Ya yi wannan tafiya ne tare da rakiyar ɗaya daga cikin manya-manyan sojojin Isra'ila, shine wanda shine babban hafsan hafsoshi na Brigade ɗin Golani.
Mafi hatsarin bataliya wacce take aikin kisan kiyashi a Gaza, take kuma kutse da ƙoƙarin yin mamaya a kudancin Lebanon, shine Yoav Yaron. Yoav Yaron shine ya jagoranci wannan tafiya tare da sojojin Golani suka kai ga wannan waje, inda wannan tsoho ya haɗu da ajalinsa, wanda tsoho ne mai kimanin shekaru 71. Hezbollah sun shammace su a daidai lokacin da yake aiwatar da bincike a wannan waje, suka harbo rokoki a cikin wani gini da suke. Take a nan ginin ya rushe da su, kuma hakan ya bayar ga mutuwar Ziv Erlich, wannan babban malamin tarihi, tare da raunata babban hafsan hafsoshi na wato Brigade Golani. Wannan shine abin da ya faru. Tuni aka zo da jirgi mai saukar ungulu domin ɗauke gawaki da waɗanda aka raunata, kamar da kuka sani an saba. Almuhim, an tafi da gawar shi wannan malamin tarihi Ziv, tare da wato tafiya da jiki da aka raunata na shi wannan wato Yoav Yaron, wanda shine babban hafsan hafsoshi na Brigade Golani. Wannan shine abin da ya faru, kuma shine abin da ya ɗauki hankali. Gabanin haka an ga wani bidiyo da shi wannan mutum Ziv ya yaɗa. A dama ba yau ya fara zuwa ba, kamar yadda suke faɗi, ya jima ya je Gaza, duk wasu gurare da ake yaƙuƙuwa yakan ziyarta, yakan tattaro bayanai a matsayinsa na malamin tarihi don ya bar wa 'yan baya tarihi. Ta iya za a ɗauki hotuna da bidiyoyi da za a iya wallafawa. To a wannan karan ne ya haɗu da ajalinsa a inda baya zato. Ta iya yiwuwa dakarun Hezbollah ba ma su san da shi ba, kawai sun harba rokan ne, kuma labari ya zo musu ta tabbata cewa an yi arashi, an dace, sun samu babbar ganima na halaka wannan mutum. Ta iya kuma sun nufaci ginin ne da gangan saboda sun san yana ciki, domin su ga bayansa, don su huta da sharrinsa da rubuta abubuwan da ƙarya yake ne a haƙƙinsu da haƙƙin sauran 'yan uwansu daga cikin Falastinawa. An gan shi a cikin wani takaitaccen bidiyo da ya yaɗa. A cikin bidiyon yana ikirarin cewa a ƙarƙashin wannan gurin akwai wani babban gurin bautar Yahudawa. Wannan guri da yake ya tsaya masallaci ne na al'ummar musulmai. Yana da cewa musulmai sun gina masallaci akan wani babban guri na bautar Yahudawa. Kamar da suke ikirarin cewa masallacin Qudus gurin bautar Yahudawa ne. Gurin bautar Yahudawa ne musulmai suka ƙwace. Bal ma suna ikirarin a ƙasan shi akwai babban manyan abubuwa da suke da alaƙa da addinin su ko ibadar su. Haka zalika suna ikirarin akwai kabari a ƙarƙashi ko na Annabi Yusuf ko waye, na dai manta. Almuhim dai wannan da'awar ta cewa wannan gurin asali nasa ne tsohon abu ne da suka saba gina ƙaryayyakin su akai, wanda malaman tarihin suke ɗora su akai, wanda duniya ta san ba haka ba ne. Hatta ƙasashen yamma sun san kawai zantuttuka ne, ba haka abin yake ba. Kamar da suka zo su kashe fararen hula sai su kai hari su ce akwai mayaƙan Falastinawa a ciki. A yau ɗin nan a kudancin Lebanon sun kai hari akan wani gini. Yahuda sun kai hari a wani gini, sun ce sun kai hari ne saboda akwai mayaƙin Hezbollah a ciki. Mazauna gurin sun karyata su, kamar yadda 'yan jaridu da ainihin jami'an lafiya da sauran ƙungiyoyin agaji suka tabbatar da ba wani mayaƙin Hezbollah a ciki, kawai cin zali ne. Wannan kaɗan ne daga salon su. Duk gurin da suke so su ƙwace sai su ce akwai wani abu nasu asali a wajen, ko asalin gurin bautar su ne aka gina ibada a wajen, ko kuma in suna so su kashe mutane sai su ce ai mayaƙan kaza ne a wajen. Duka wannan da nufin zalunci da ƙwace. Almuhim, wannan mutum ya yi wannan bidiyo. Bari mu kalli wannan takaitaccen bidiyo wanda a cikinsa yake kirarin cewa asalin gurin bautar Yahudawa ne a ƙasan gurin musulmai suka gina masallaci a sama. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, an kashe wannan malamin tarihi, shikenan tarihi ya ƙare. Maimakon ya tattaro bayanan da zai rubuta tarihi akan wasu, shi kuma yanzu ya kai kansa inda za a rubuta tarihi a kansa. Ba ma zai taƙaice ga masana tarihi na Yahudawa ba, har da masana tarihi na Laraba da duk wanda zai baka labarin yaƙin Gabas ta Tsakiya, musamman yaƙin Lebanon a wannan shekara ta 2024. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan muhimmin abu na gaba, shine halin da ake ciki a yaƙin Gaza. A yau ɗin nan dakarun Al-Qassam sun sanar da wasu hare-hare da suka yi a kan sojojin Isra'ila. Sun sanar da cewa sun kai wani hari na haɗin gwiwa ta hanyar wato kai hari akan wasu tankokin yaƙi da wasu motocin yaƙi haɗi da wasu sojojin ƙasan Isra'ila. Wannan ya faru a kusa da mararrabar wato Burj Awat a birnin Rafa. Ya al'amarin ya kasance? A cewar su, mayaƙan Hamas sun tarfa wasu sojojin Isra'ila inda suka buɗe musu wuta, take a nan suka harbe mutum huɗu. Sun tabbatar da kashe mutum biyu ta hanyar amfani da bindigar gul. Wannan shine abin da idon su ya gane musu, amma sun san sun kai mutum huɗu har ƙasa, sun buɗe huɗu daga cikin wuta. Shin biyun sun mutu? Ba su sani ba. Dan kada su yi ƙarya suka taƙaita akan biyun da suka tabbatar sun mutu, suka ƙyale sauran a cikin wato ko a ƙarƙashin me za a ce kenan, a ƙarƙashin gaibu. Saboda me? Saboda in suka ce raunata su suka yi, tayi mutuwa suka yi. In suka ce kashe su suka yi, tayi raunata su suka yi. Wannan yana nuna maka gaskiyar waɗannan mutanen wajen naƙalto labari. In kashewa suka za su ce sun kashe, in sun raunata za su ce sun raunata. Wani harin ma za ka ji ba su ce komai ba. Wala Allah saboda ko harin bai nasara ba, an dai gumurzu, yayin da wani kuma ba su da tabbas ɗin me ya faru, sai su shiru su ƙyale abin haka. Bayan kashe waɗannan sojoji da raunata waɗanda aka raunata, Sai ga wata tankan Merkava ta kawo kanta wajen da nufin agaza musu. Take a nan mayaƙan Falasɗina suka buɗe mata wuta ta hanyar harba mata makami mai linzami na Yasin mai lamba 105. Kankace mai wannan tun wannan tankar ta kama da wuta gaba da bayanta, sama da ƙasanta. Bayan nan gurin sai ga wata bulldozer yaƙi ita ma ta garzayo wajen. Ta zo ne da nufin janye tankoki waɗanda aka ƙona. Ita wannan tanka da sauran 'yan uwanta wanda wala Allah kafin haka an ƙona su a wajen. Sai suka ƙyale ta sai da ta zo wajen, ita ma kai tsaye suka kai mata hari ta hanyar harba mata makami mai linzami na Yasin mai lamba 105. Daga nan gurin bayan lalata wannan bulldozer da waccan tanka wala Allah da ma wasu tankoki da suke a wajen duk an lalata su, da kuma kashe sojojin Isra'ila waɗanda aka kashe, waɗanda aka raunata, wanda suka tsere sun tsere, sai ga jirgi mai saukar ungulu ya zo da nufin ɗebe raunatattu da waɗanda aka halaka. Wannan shine abin da ya faru a Burj Awad da ke birnin Rafa. Kuma dai dakaran ƙasan sun sanar da cewa sun kai wani gagarumin hari akan wasu sojojin Isra'ila akalla sun kai mutum 12 ta hanyar harba musu TBG, wanda hakan ya bai ga kashe wasu tare da raunata wasu. Wannan ya faru a yankin Juhurud Dik a tsakiyar birnin zirin Gaza. Ya faru a Juhurud Dik a tsakiyar zirin Gaza. Haka zalika dakarun Al-Qassam sun sanar da yadda suka ainihin wato yi wani gagarumin gumurzu da wasu sojojin Isra'ila. Afuwan, a can na ambaci adadi, ba su ambaci adadi, na ce adadin su kimanin mutum 12. Wannan na gaban shi ne ɗebe ni kaji shi ɗin ma mutum 15 ne ba 12 ba. Na'am, na ambaci 12 ne wala Allah saboda yawan ambatan 12 da suke yi, saboda akwai tawagogin Isra'ila da mutum 12 ne suke tafiya. To wancan ba su ambaci adadi ba, amma wannan karan sun ambaci adadi. Shi ma wani harin ne na musamman inda suka ce sun ainihin yi gumurzu da sojojin Isra'ila su 15, kuma sun ci nasarar kashe waɗannan sojoji. Sun yi al-ijhazu alaihim kamar da suka faɗa, sun gama da su. Wannan kalma ce da Balarabe yakan amfani da kamar ajhazu ala fulan, ana nufin ya kashe shi. Inda a ce raunata suka da sun ambaci raunata, da haka sun kashe waɗannan ainihin sojoji su 15. Wannan ya faru a wani yanki na Beit Lahiya da ke arewacin zirin Gaza. Ba shakka kashe waɗannan sojoji 15 labari ne mara daɗi da wataƙila Isra'ila ba za ta so ya fito fili ba. In ka haɗa da sauran adadin yana da yawa. Dakarun Falasɗinawa kenan, waɗanda aka yi shiru a kansu amma kuma kullum a cikin jarumta suke. Kullum ƙara dawa sabbi suke, ana zaton sun tsufa. Kullum ana ganin an raunata su amma ƙara ƙarfi. Haka zalika dakarun Alƙasam ɗin sun sanar da tarwatsa wata tankar yaƙi samfurin Merkava ta hanyar amfani da makamin tandem. Wannan ya faru a yankin Sabtawi a yammaci na sansanin sojin Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. Waɗannan su ne muhimman abubuwa waɗanda suka shafi yaƙin Gaza waɗanda muka daidai muku a cikin wannan shirin a yanzu. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan muhimmin abu na gaba, su ne jawaban Sheikh Abdul Muttalib Gidado, waɗanda na san da yawa daga cikinmu sun zaƙu suna so su ji haƙiƙanin magana akan munafucin ƙasar masarautar Saudiya da munafucin masarautar Imarat haɗaɗɗiyar daular Larabawa da sauran masarautu na siyasa waɗanda ake alaƙanta su kamar da daular musulunci, amma kuma a haƙiƙa 'yan diflomasiya ne dan sun fi kusa da mulkin demokuraɗiyya, amma kuma ake barin su a haka don wasu manufofi na siyasa. Domin ko waɗannan ƙasashe sukan hidimta, ko mu ce waɗannan masarautu sukan hidimta turawan yamma a wani lokacin, yayin da a wani lokacin kuma sukan hidimta addinin su, ba za a ƙi hakan ba. To amma dai a cewar malam, da mulkin Ibn Salman da mulkin Muhammad Ibn Zayed da sauransu, gwanda ma a ce kafar Yahudawa ne suke mulki, bambancin nasu kaɗan ne. Ba shakka malam ya fusata da waɗannan mutane. Bari mu ji maganganun malam da kuma dalilan da suka sa ya faɗi hakan, da irin fitintunan da waɗannan masarautu suke haddasawa a duniya har ta kai ga musulunci ya roni ya faɗa cikin matsalolin da ya faɗa.
Amma kaga alamomin gashi nan sun fara zuwa, tunda yanzu shekarun baya duk mun san Imarat, Dubai, a Sheikh Zayed yanda ya gina ƙaton gida wajen bautar Hunut, mutanen Indiya, bautar Buzi, ya musu ƙaton gida wanda gidan sanda ya kashe wajen a wancan lokacin wajen dala miliyan 16 aka kashe wajen gina ma'abadu Buzi ake kiran wajen bautar Buzi. Kuma aka yi dan ƙareren gunki a wajen wanda ana ganin ko a Indiya ma ba gunkin da ya kai shi tsada. Wannan a jaziratul Arab masu mulkin Dubai suka kawo, suna ganin cewa wai wannan shine wayewa, shine wahdatul adyan da suke kira, a daidaita addini ya zama ɗaya, da tsabar kafirci. Kuma daman duk mun san masu mulkin Imarat, shi yasa duk inda kaga an yaƙi shari'ar musulunci daman su ne.
Kuma duk inda aka yaƙi musulmi da gudunmuwarsu, yaƙin Libya da aka kashe Gaddafi su ne jagaba, yaƙin Misra da aka kashe Mursi aka fitar da shi daga mulki aka yi juyin mulki su ne jagaba, Sudan wajen wargaza ta da kayan yaƙi su ne shugabanni, Libya su ne shugabanni, Falasɗin yanzu duk abin da ake kashe 'yan uwanmu musulmi su ne jagorori da 'yan kanzaginsu su Saudiya, su Urdu, su Misra, su Bahrain. Wayannan ƙasashe su ne Ummul aba'isin duk wulaƙancin da musulmi suke ɗauka a ƙasashen Larabawa, shugabanninsu. Shi yasa ma suka gina wani ƙaton gunki a Dubai, a wani titi da ake tsariku Sheikh Zayed. In ka je Dubai za ka ga hanyar Sheikh Zayed shahararriya, a nan suka gina ƙaton gunki na buzi, wanda yake nuna gunki na bautar buzi. Abin takaici wai buza, addinin buzu yan hunud, wanda ba inda a duniya ake wulaƙanta musulmi ake kashe su irin a India. Amma su za su zo tsakiyar musulmi wai su gina musu, saboda akwai 'yan Indiya da yawa, a gina musu wajen bauta, a gina musu gunki, har ma a gina musu a tsakiya gari gungin buzi. Saboda lalacewa waɗannan shugabanni na Larabawa na musulmi. Shi yasa aka yi hira da safir ambasada na Imarat a BBC. Safirin Imarat, kowa ya ji yadda aka yi ambasada na aka yi hira da shi a BBC. Abinda daman ya faɗa, ya ce da Imarat wato Dubai da Saudiya da Urdun da Misr, kafin shekara 10 nan gaba sai ta zama dauloli ne, ƙasashe na ilmaniya, na scholarism, raba addini da daula, na madaniya, na tabbatattu, wanda duk wata madaniya da duk wani ƙasa da zaka kwatanta ta irin na Turai na ba Allah ba addini, ya ce sai wannan ƙasashen sun zama nan da shekara 10. Haka ambasadar Dubai ya faɗa a BBC. Shi yasa duk suke irin wannan. Shi yasa kake gani babban abin takaici satukan baya da ya wuce, rawar da aka yi musimin Riyadh aka kira shi, abin takaici a ƙasar Riyadh a Saudiya aka ginayi duk masu mawaƙa karuwan duniya da mata, har da Jennifer Lopez. Jennifer Lopez da aka sani shahararriyar mawaƙiya mazinaciya wadda take fitowa ta yi rawa tsirara a stadium, abubuwa da menene duk kana ganin jikinta, take rawan wulaƙanci. Ita aka kirawo Saudiya da sauran irinsu satin kuntukan da ya wuce. Musimul Riyadh, babban abin takaici ko ba ma wannan ne takaicin ba, inda za su yi rawar shef ɗin Ka'aba aka yi da komai da komai. Filin da za su yi rawar Ka'aba aka zana exactly da fokonar Ka'aba da bakin Ka'aba, kawai hoton Ka'aba ne aka gina, bitin-bitin Ka'aba aka gina aka ajiye a wajen. Suka cika mata tsirara suka rinka zagaya ana rawa ana kiɗa. Har wasu halakakkun malamai wanda suke ɗaure musu gindi. A'idul Ƙarni ya faɗa, yana har yake faɗa A'idul Ƙarni fa da ka sani, wanda aka sani a da ya shiga kurkuku ya yi menene kan yaƙa da tabbatar da addini, amma yanzu ya fito ya bi yarima an sha kiɗa. Har shi ne aka hira da shi yake cewa kama kanu qiblatan lis-sala, yanda Saudiya ta zamanto ƙibla ta sallah, asbahu qiblatan lis-thaqafati was-siyaha. Yace yanzu mun zama ƙibla na civilization da buɗe ido. Wato mun haɗa biyu, mun Saudiya ta zama yanzu ƙibla ta sallah abin da za a fuskanta, kuma ƙibla ta civilization ta iskanci da sakarcin duniya. Sarahatan, duk da yake akwai malamai da yawa wanda ake azabtarwa, mutanen da aka ɗaure yanzu bila haddin, su Khalil Minshari, su wane ne, ga su nan da yawa ba za su kirgu ba, wanda suka fito suka yaƙi abun, har da limaman harami da suka faɗa cewa nan fujur ne.
Har ma ta bayu yanzu da yawa da wasu daga cikin Saudiya suke fitowa, ya kamata ma a cire Makka da Madina daga harkar ƙasar Saudiya, ya zama wannan musulmi su haɗu su rinka tafiyar da ita. So kaga da irin wannan duk zaka gane waɗannan abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa share hanya ake. Inda irin su bin Salman, in Sheikh Zayed na Dubai, da irin su Abdallah na Urdun, da irin wannan na Bahrain, da Sisi a Misira, in waɗannan suke nan, to gara a ce ma Yahudawa ne da Kiristoci suke mulki. Dan bambancin su da su kaɗan ne kawai, a suna ne. Kuma suna ta azabtar da musulmin duniya, malamansu. Malaman da suke kurkuku a Saudiya magana ce ta wajen mutum 6,000 ihsa'iyya, manyan malamai da ake azabtar da su. Duk wanda ya magana, in kana so kai ma a yi da kai, to ka fito ka goyi bayan su. Shi yasa zaka ga wasu malaman har halarta suke ana karta da su a irin wannan wajen, wai suna nuna wai ai madaniya ne yanzu wayewa. Allah ya raba mu da halaka. Allah ya mana maganin su bin Salman. Allah ya mana maganin Ali Sheikh Ali Zayed. Allah ya mana maganin su Sisi. Allah ya mana maganin dukkan waɗannan su Abdallah. Allah ya mana maganin dukkan matsiyatan shugabannin nan da suke kawo musulunci kaskanci, da wajen da aka tsarkake shi da jinanan musulmi, sahabbai da tabi'ai suka kafa addini. Yau an yawi gari wasu suna zo suna yaƙi da addini a wajejen, kuma abu a bayyane duniya tana gani. Ubangiji maɗaukakin sarki shine mai addini kuma yana kallon kowa, kuma za su ga ƙarshen su. Yanda Allah ya maganin dukkan wani azzalimi, kafiri, ɗagiya da shugabancinsa suka zama suka yi mutuwa, mummunan mutuwa, su Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi da sauran da yawa da suka yi irin wannan, su ma haka za su kare da izinin Allah.
To in masu kallo, Allah muku rahama, haka gaskiya take, ana faɗin ta komai ɗacin ta, kuma haka aka san Ahlus sunna a koda yaushe tsayawa akan gaskiya. Mafi sharrin abin da aka aikata shine abin da Ibn Zaid yayi na wato gina haikalin ibadar ma'abuta addinin Hindu. Mun taɓa shiri akan wannan. Ina kyauta, na'am, mun yi shiri akan wannan a cikin shirye-shiryen mu a daidai lokacin da hakan take faruwa. Ba shakka wannan musiba ce babba, sharri ne ba ƙarami ba, kuma haka ake da'awar musulunci. Ba shakka ba musulunci ga duk wanda ya aikata hakan, komai yanda kai da da'awar musulunci, to wallahi tallahi ƙarya yake, babu wannan a cikin addinin musulunci. Duk wanda ya gina wajen bautar gumaka, to ba shakka shi ma zama mai bautar gunki. Duk bautar gumakan da aka yi za a kai masa alhakin aikatawa. Da haka wannan bai halatta a bi shi sallah ba, in yi yanka bai halatta a ci ba, in ya mutu bai halatta a yi masa sallah ba, bai halatta a binne shi a makabartar musulmi ba, bai halatta a kira shi da suna musulmi ba, kawai dai za a kira shi da sunan sarki na Larabawa a inda yake mulki. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.